Nurul Islam Online Channel.
مصطفى مصطفى منبع للصفا.
Wannan yana tambayar me ake karantawa cikin kabbarorin da ake yi lokacin sallar janaza. Allah. Me ake karantawa cikin kabbarorin da ake yi lokacin sallar janaza? A wajen Imamu Malik, ba wani abu da za ka karanta in banda wannan addu'an da ake ma mamaci: Allahumma gfirhu warhamhu wa afihi wa'fu anhu, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi, zuwa ƙarshe. Shi za ka karanta kuma a duka kabbarorin. Babu laifi in kai kabbara na ƙarshe ka hada da sauran mu'minai maza da mata da haka. Wajen wasu malamai su kan cewa za a karanta Fatiha, saboda la salata liman lam yakra bi ummil kitabi ko bi fatihatul kitabi, babu sallah ga wanda bai karanta fatihatul kitabi ba. Amma Imam Malik ya ce masa a ai wannan salata aka ce, ita kuma sallan janaza an ambace ta ita kaɗai. In an ce salatu kaɗai ba ta nufin sallan janaza. Dan haka dai mas'ala ce ta saɓani. Wasu sun tafi akan za a ta Fatiha a kabbaran farko, za a karanta addu'a ga mamaci, za a yi addu'a sauran mu'mini, za a addu'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salati gare shi, addu'a ga sauran mu'minai, haka gargadan kabarbarin. Amma dai shi Imamu Malik ya tafi akan sabanin haka, cewa addu'an mamaci kawai za a maimaita a dukkan kabarbarin. In baka gama ba liman ya kabbara, sai ka ba a kabbara mai zuwa har ka gama.
ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه، كان في هديه منهجا.